Subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum yan uwana musulmai. Sunana Muhammad Awwal, ni dan Najeriya ne kuma daga Najeriya ne. Dan ƙasar Niger State, Edati Local Government, cikin Niger State, ƙauyen da ake kira Gawo a cikin Edati Local Government. Nan ne ƙauye na kuma da shi ne jihar ɗina. Ni Banufe ne, wannan shi ne bidiyo na 78. To na zo garin Lagos ne domin saboda nema kan sana'a, saboda kana zama ga Lagos an goko wallahi Lagos da masallaci a sa Lagos. Duk lokacin da ku zo na masallaci nan ne za ku tarar da ni sana'a na shine sai da su tsoko, wannan shine sana'a. To wannan shine game da wato idan musulmai suka fahimci hanya tsakanka na haka na hanya tsaka-tsaki da Allah ya mana ba na barayi mafi kyau daga cikin Alƙur'ani, to za su ga fassaran wasu abubuwa da muke yi hali yau da kullum. Akwai abubuwa da muke wanda muke yi a lokacin da muke aikace-aikace, muke yin su wanda ba mu san fassarar su ba. To idan musulmai suka fahimci hanya tsaka-tsaki, hanyar da Allah ya zaɓa mana, ma'ana barayi mafi kyau daga cikin Alƙur'ani, hanya tsaka-tsaki da Allah ya zaɓa mana a sallah, a azumi, a hukunci, a duk wani al'amura, to za su fahimci wasu abubuwa, fassarar wasu abubuwa da muke yi. Za su ga zahiri karara, kuma nan ne zai ba su tabbaci da cewa Qur'ani na magana abu da ke faruwa yanzu. To wannan shi da nake so na yi bayani. Kun ga na farko idan muka je cikin suratul Isra'il aya na 106 ga yanan da kuma aya na 110. Aya na 106 Allah ya ce wa qur'anan farraqna litaqra'ahu 'alan nasi 'alal muksin wa nazzalnahu tanzila. Yace Qur'ani ne mun raba shi kashe kashe domin saboda karanta mutane, ce wa nazzalnahu tanzila, sannan mun saukar da shi saukarwa. To ka gani Allah ya ce mun raba Qur'ani kashe kashe. To yanzu na bari mu gani kashi nawa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Qur'ani. Aya na 110 ya ce qul huwallahu ahad rahman ayyama tad'u lahu al-asma'ul lahil husna wala taj'alu bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna zalika sabila. Yace ka kira Allah ko ka kira Rahmani, da kowane suna ka kira shi duk ɗaya ne, shi ne mai suna masu kyau. Sai doka na farko Allah ya ce wala taj'al bi salatika, kada ka bayyana sallar ka, ma'ana kada ku bayyana sallar. Kaga wannan shine bare da tarwa. Doka na bai ce wala tukhafit biha, kada ka ɓoye sallar ka, ma'ana kada ku ɓoye sallar. Kaga wannan shine farayi na da tarwa. Doka na uku sai Allah sai ce to wabtagi bayyana zalik sabila, kuma hanya tsakankana kana ka ba hanya tsakankana kana, ma'ana ku ba hanya tsakankana kana. Kaga wannan shine farayi na uku da tarwa. To kaga ne Qur'ani ya raba kashi uku, Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Qur'ani kashi uku. Ilimi da ke bayar rabon Qur'ani kashi uku bai da kashi. Kun ga idan kuka kalla ganye nan, ga ganye nan barayin, kun ga ganye barayin dama na ganye da barayin hagu na ganye da kuma layi da ke tsaka-tsaki ga nan. Wannan shine barayi uku daga cikin Alqur'ani. Ku kalla gashin tsuntsu ga nan, barayin dama na gashin, wannan shine barayi da tsakwa, barayin hagu na gashin, wannan shine barayi na biyu da tsakwa, layi da ke tsakiyar gashin tsuntsu ga nan. Kun ga shine hanya tsaka-tsaki. Haka nan jikin mu gashi nan, barayin dama na jikin mutum da barayin hagu na jikin mutum da layin da ke tsakiya, hanya tsaka-tsaki kenan da ke cikin mutum. Idan kuka kalla sama, sama na da yanayin, da yanayin haske, da yanayin duhu, da yanayin lokacin sama ke. Kun gani kwakwaran hujja game da rabuwar Qur'ani kashi. Haka nan kuma maimaitawa su uku lokacin Allah da muke wanke hannaye, muna wankewa su uku lokacin alwala muke maimaitawa da nan. Duka wannan yana wurin rabuwar Qur'ani kashi uku. To sai Allah sai ba mu doka na farko ce wala taj'al bi salatika, kada ka bayyana sallarka, ma'ana kada ku bayyana sallarka. Kaga wannan shine ƙwarai dai tarwa. Doka na biyu ce wala tukhafit biha, kada ka ɓoye sallanka, ma'ana kada ku ɓoye sallanka. Kaga wannan shine farayi na bil tarwa. To kaga da bayyanawa da boyewa ga baki ɗaya Allah hana mai ce kada mu yi su. Daga nan sai ba mu doka na ku sai ce to wabtagi baina zalika sabila, ku ba hanya tsakankana haka. To wannan hanya tsakankana haka nan shine kai ne zaka daidaita makogwaron ka, shine kai baka bayyana ba sana kuma kai baka koya. Sai mutum ya zo kusa kusa da kai zaka ji kamar wane yana karatu, karatun ka zai zama to haka shine alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta. Kaga ban bayyana kuma koyi ba, sai mutum ya zo kusa kusa da kai zaka ji kamar wane yana karatu. To wannan shine fara'i na uku daga cikin Alqur'ani. Wannan shi da hanya tsakankana kana, wannan shi da hanya tsakatsaki da Allah sai zamana, wannan shi da hanya Allah.
To gabaki ɗaya sallar ka, tun daga sallar subhi, sallar zuhri, sallar asr, sallar magriba, sallar isha, shafa'i da wutri, nafila, tasbih da duk karatu da karanta cikin sallar, duk karatu da karanta cikin tasbihi, duk karatu da karanta cikin du'a'i, gabaki ɗaya zaka je ta makogoro shi da kai baka bayyana ba sana ko kai ba, sai mutum ya zo kusa da kai zaka ji kamar wane na karatu. To wannan shine barayin ku da cire kwani, wannan shine hanya tsakankana kanan, wannan shine hanya tsaka tsaki da Allah sa zamana sana, wannan kuma shine hanya Allah. To ko kwara hujja da kanta wannan shine hanya Allah. Kaga idan ka cikin suratul Anfal aya na 24 ce: ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirasulihi idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahinul bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Yace ya ku wanda kuka imani, ku ansa kiran Allah da manzon sa lokacin da ya kira ku zuwa ga abin da ya ba ku rai. Sannan kusan to Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya da ciki, sannan kuma aurensa ne za a tara. Yace wa alamu anna Allaha yahinul bainal mar'i, kusan to Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya cikin ayan. Wa alamu anna Allaha yahinul bainal mar'i, kusan to Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya ciki. Sannan sai babu doka cikin suratul Isra'il aya na 110, ƙarshen aya sai ce to wabtagi baina zalika sabila, ko ba hanya tsakankana kana. To kaga hanya tsakana kana hanya Allah ne, babu shakka. To wannan hanya tsakankana kana shine wato idan ka zo za ka yi sallah, duk karatunka a cikin sallah, duk karatunka a cikin tasbih, duk karatunka a cikin du'a, za ku je da shi da kai baka bayyana sana ku kai ko ba bayyana masa ko. To wannan shine barayi na kurtar wannan shine hanya tsaka tsaki da Allah sa za mu da wannan shine hanya ba. To wannan suna hanya tsaka tsaki, hanya Allah shine faraki mafi kyau da tarwa. Wannan idan ka je cikin suratul Zumar aya na 18 sai ce: allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan ulaika hadahum Allah wa ulaika humul ulul albab. Yace waɗanda suka saurari kalma sa'an suka bai barayi mafi kyau daga cikin shi, waɗannan su ne Allah ya shirya, waɗannan su ne masu fahimta. Kaga Alqur'ani kalmar Allah ne. To idan kuka saurari Alqur'ani sa'an kuka bi barayi mafi kyau daga cikin shi, to waɗannan su ne Allah ya shirya, waɗannan su ne masu fahimta. To ka gani hanya tsaka-tsaki shi ne hanya Allah. To suna hanya tsaka-tsaki hanya Allah shi ne barayi mafi kyau da tarwa. To yanzu na ku kalla yadda yake abin da muke yin halin yau da kullum, abubuwa da muke halin yau da kullum. Ka gani yanzu ne da kace tsakankanin gidanka da masallaci, wannan shi ne hanya tsakankana ka shi ne hanya Allah. To kaga hanyar Allah kake bi kake zuwa masallaci. Tsakankanin gidanka da kasuwa, wannan shi ne hanya tsakankana ka shi ne hanya Allah. To ka gani hanyar Allah, hanya tsaka-tsaki, hanyar Allah kake bi kake zuwa kasuwa. Haka nan kuma tsakankanin gidanka da filin yaƙi, wannan shi ne hanya tsakankana ka shi da hanya Allah. To ka gani hanyar Allah kake bi kake zuwa filin yaƙi. Kun gani ko? To sa'an nan kuma idan muka je cikin suratul Isra'il aya na 66 ya ce: rabbukum allazi yuzji lakum al-fulka fil bahri tabtagu min fadlihi innahu kana bikum rahima. Allah shi da ke tura jirgin ruwa da ke tafiya kan ruwa domin saboda ku ji ku ne falalarsa. Allah ya kasance rahama ne gare ku. Kaga Allah shi da ke tura komai. Mun ga ayan ya ce: rabbukum allazi yusji lakum al-fulka fil bahri tabtagu min fadlihi innahu kana bikum rahima. Allah shi da ke tura jirgin ruwa da ke tafiya kan ruwa domin saboda ku je ku ne falalarsa. Allah shi da ke tura komai da komai. To ka gani tsakankanin gidanka da masallaci, wannan shi ne hanya tsakankana ka shi ne hanya. To Allah shi da ke tura ka zuwa masallaci, wannan tafiya da kake zuwa masallaci. Ka gani ko? Haka nan kuma tsakankanin gidanka da kasuwa, wannan shi ne hanya tsakankana ka shi ne hanya Allah. To Allah shi da ke tura ka zuwa kasuwa da kake, Allah shi da ke tura ka. Rabbukum allazi yuzji lakum al-fulka fil bahr litabtagu min fadli innahu kana bikum rahima. Allah shi da ke tura jirgin ruwa da ke tafiya kan ruwa domin saboda ku je ku nemi falalarsa. Allah ya kasance rahama ne gare ku. Saboda haka Allah shi da ke tura komai da komai. To tsakankanin gidanka da filin yaƙi, wannan shi ne hanya tsakankana ka shi ne hanya Allah. To Allah shi da ke tura ka zuwa filin yaƙi, tafiya da kake zuwa filin yaƙi. Haka nan kuma tsakankanin maganarka da za tsakankanin bakinka da kunnen ɗan uwanka da zai saurara, wannan shi ne hanya tsakankana ka shi ne hanya Allah. To Allah shi ne turo maganar nan daga bakinka har ya je kunnen shi, ya shiga cikin kunnen shi. Kaga ko tsakankanin gidanka da abokinka, wannan shi ne hanya tsakanin ka shi ne hanya Allah ke. Kaga duk wannan abin da ke faruwa ne yanzu nan. Ngani ko abin da muke halin yau da kullun kenan, abin da muke kullun kullun kenan, kuma abin da ke faruwa yanzu nan. Saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu. Wannan zan yi bayani. Sannan kuma idan muka cikin suratul Anfal aya na 17 ce: falam taqtuluhu walakin Allah qatalahum wama ramaita iz ramaita lakin Allah rama waliyubdiyal mu'minina bala'al hasana inna Allah sami'u alim. Yace baka kashe su ba a lokacin da kashe su, amma Allah shi ne kashe su.
Baka jefe su ba a lokacin da ka jefe su, amma Allah shi ne jefe su. Sai Allah sai ce to wato ya jarabci mu'mini da wannan bala'a hasana abu yake ce inna Allah sami'un alim, Allah shi ne mai ji kuma masani. To ka gani ko? To wannan aya da kuke gani, ilimi da ke bayan shi bai da ƙarshe. Idan ka je wajen malami, idan malamin ne ya koyi da kai, to malamin nan bai koyi da kai ba, amma Allah shi ne ya koyi da kai. Ga ayar ya ce falam taqatalu walakin Allah qatalahu wa ma ramaita iz ramaita lakin Allah. Ba kashe su ba a lokacin da ka kashe su, amma Allah shi ne kashe su. Baka jefe su ba a lokacin da ka jefe su, amma Allah shi ne jefe su. To lokacin da ka je wajen malami, idan malami ya koyi da kai, to malamin nan bai koyi da kai ba, amma Allah shi ne koyi da kai. Wannan zai bayani shi. Haka nan kuma idan ka je cikin game da sunna, idan muka zo game da sunna, kaga sunna shi ne duk umarnin Allah gabaki ɗaya. Haka nan kuma duk abin da Allah sa halitta gabaki ɗaya shine sunnatul, shine sunna. Wanda idan muka je cikin suratul Isra'il aya na 17 ya ce sunnatan man qad arsalna qablaka min sunna wallan tajid sunnata tawila. Yace waɗannan sunnonin mu wanda ke tare da masu isar da saƙon kafin kai Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallan tajid sunnata tawila, ba za ka taɓa ganin sunnonin sun juya ba. To kaga ko kuma sunnan Allah shine duk umarnin Allah gabaki ɗaya, gaban sallah, azumi, alola, kyafta ido, gani da ido, shakan numfashi, ji da kunne, magana da baki, cin abinci, aikace aikace da muke da hannun mu, tsayuwa da muke, tafiya da muke kafa da kafa, gudu da muke da kafa, tsuntsu da ke tayi da fukafukai guda biyu, gabaki ɗaya duk waɗannan ba su canzawa. Kaga duk umarnin Allah ne, ba su canzawa. To wannan yana ɗaya da wanda bai juyawa. Haka nan kuma idan ka zo duk abin da Allah sa halitta kamar su ganye, ciyawa, itace, duka ruwan sama, taurari, wata, rana, sama ma da nasa ta mu taurari, wata, rana, sana kuma ruwa da Allah sake saukar, itace da sauransu gabaki ɗaya duk ba su canzawa. Wannan yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunnan Allah wanda bai taɓa canzawa. To ka gani ko? To sa'an nan kuma wannan sunna idan muka zo cikin suratul Ahzab aya na 65 ce sunnatul lahi fil ladina khalaw min qabl walan tajida sunnatul lahi tabdila. Wannan shine sunnan Allah wanda ke tare da mutanen da kuma ba za ka taɓa ganin sunnan Allah ya canza. To yanzu nan idan na baku, idan na tambaye ku menene na Allah subhanahu wa ta'ala wanda bai taɓa canzawa, ka gani duk umarnin Allah bai taɓa canzawa. Wannan yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunnan Allah wanda bai canzawa. Kun gani ko? Ga ayana. Kaga na farko idan muka zo umarnin Allah shine sallah. Sallah, azumi, alola, kyafta ido, gani da ido, ji da kuke da kunnen ku, wato shakan na da kuke ji da kuke da kunnen ku, magana da kuke da bakin ku, cin abinci da kuke, duka aikace aikace da muke da hannu, tsayuwa da muke, tafiya da muke da kafa, gudu da muke da kafa, tsuntsu da ke tayi da fukafukai guda biyu, gabaki ɗaya waɗannan ba su canzawa. Wannan yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunnan Allah wanda bai taɓa canzawa. Kaga da duk Umar Allah. Haka nan kuma sunnan nan shine ma'anar shi shine duk abin da sa halitta kamar ganye, ciyawa, itace, sama, taurari, wata, rana, ruwan sama da Allah sake saukarwa, dabbobi, kaga ko ruwan sama da Allah sake saukarwa, wuta, dabbobi, tsuntsaye, duka wani da abu da abubuwa da muke ci gabaki ɗaya waɗannan ba su canzawa. Wannan yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunnan Allah wanda bai kun gani ko? To sa'an nan kuma idan muka zo faralla da sunna ma'ana ɗaya ne. Faralla shi ne sunna, sunna shi ne faralla. Faralla shi ne duk abu da yake wajibi, abin da yake wajibi shi ne farilla. To farilla kuma shi ne sunna. Kaga yanzu ne idan ka kalla duk umarnin Allah wajibi ne. Yanzu kamar yanzu ka duk wani umarnin Allah shi ne wajibi, farilla ne. Duk umarnin Allah shi ne farilla. Kaga yanzu kamar zaka ce sallah farilla ne, azumi farilla ne, alola farilla, azumi wato sallah farilla ne wajibi, azumi farilla ne wajibi ne, alola farilla ne wajibi ne, kyafta ido da kake gani farilla ne wajibi ne, gani da kake da ido farilla ne wajibi ne, ji da kake da kunna farilla ne wajibi ne, shakan nan bai da kake farilla ne wajibi ne. Kaga ko magana da kake da bakin ka farilla ne wajibi ne, cin abinci da kake farilla ne wajibi ne, aikace aikace da kake hannunka farilla ne, tsayuwa da kake farilla ne wajibi ne, tafiya da kake da kafa farilla ne, tsuntsu da ke tashi da fuka-fukai guda biyu duk farilla ne wajibi. To kaga ko to wannan a gani duk umarnin Allah shine farilla kuma shine sunna. Haka nan kuma idan muka zo duk abin da sa halitta, ka gani idan ka kallaci ganin abin da sa halitta farilla ne wajibi. Kamar yanzu da kace ganin ganye da sa halitta farilla ne wajibi, ciyawa da sa halitta farilla ne wajibi, itace farilla ne wajibi ne ka gani, sama da sa halitta farilla ne wajibi ne ka gani. Sa'annan kuma wato taurari, wata, rana duk ganin su farilla ne wajibi ne. Ruwan sama da Allah ke saukar farilla ne wajibi ne ganin su. Wuta farilla ne wajibi ne ganin shi. Sannan ka zo kan dabbobi, tsuntsaye da sauransu da yayin tatuwa duk gaba ɗaya farilla ne wajibi. To ka gani farilla da sunna ma'ana ɗaya ne, farilla shine sunna.
Idan ka cikin Qur'ani, Allah ce wallan tajida sunnatullahi tabdila, ba za ka taɓa ganin sunnan Allah ya canza ba. To menene na Allah sa wanda bai canza? Kaga idan ka duba duk umarnin Allah, sallah, azumi, alwala, kyafta ido, gani da ido, shakan numfashi, duka ji da kake da kunnen ka, magana da kake da baki, gashi da aikace aikace da muke, tsayuwa da muke gaba ɗaya. Sa'annan kuma idan muka zo kan tsayuwa da muke, tafiya da muke da kafa, gudu da muke da kafa, tsuntsu da ke tayi da fuka guda biyu. Haka nan kuma idan muka zo kan duk wani abu da rasa halitta, kaga shi ne sunnatul lahi, bai canza ba. Mu zo kan ganyen ciyawa, itace, taurari, wata, rana, sama sama, taurari, wata, rana. Mu zo kan su dabbobi da sauransu da itatuwa, ruwan sama da rasa ke sauran wuta da sauransu gaba ki ɗaya. To ka gani, farilla da sunna ma'ana ɗaya ne, suna ne kawai daban-daban. To idan musulmai suka fahimta cewa farilla da sunna ma'ana ɗaya ne, babu kuma wannan farilla da sunna babu wani mahaluki da ya sa amfani sai da Allah sa shi kadai, to lokacin da ne za su yi fassara hikima. To kaga wannan hikima da kuke gani, idan muka je cikin Qur'ani, Allah ya ce a cikin suratul Nisa'i aya na 54 ce walaqad ataina Ibrahima alkitaba wal hikmata. Kaga ko hikima shine Allah sake ba wanda gani, shine ba Annabi Ibrahim alayhi salam. Yace walaqad ataina Luqman al-hikmata. Kaga ko hikima shine Allah subhanahu wa ta'ala ke ba wanda ya gada ma, shine ba Annabi Luqman alayhi salam. Sa'annan kuma a cikin suratul Sad aya na shari'a ce wa shaddadna malkahu wa atainahu hikmata wa fasala al. Kaga hikima shine Allah subhanahu wa ta'ala ke ba wanda gada, shine ba Annabi Luqman alayhi salam. Haka nan kuma cikin suratul Nisa'i aya na 13 ya ce walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hammat ta'ifatun minhum an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurruka min shay wa anzala alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Kaga hikima shine Allah sake ba da hikima, shine ba Annabi Muhammad. Wannan kuma hikima Allah na ba wanda ya karama. Wannan idan muka je cikin suratul Baqara aya na 69 ya ce yu'tal hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah yana ba duk wanda ya ga dama hikima, ya ce ga wanda ya ba hikima zaka tarar da shi da alheri masu yawa, amma babu masu nuna sai masu gane. Kaga ko hikima ɗin nan wato gabaki ɗaya shine kere-kere. Idan kuka kalla duniya, abu guda biyu shine ke cikin duniya, shine sunna da hikima. Sunna kuma shine duk abin da sa halitta. Sa'an nan kuma hikima shine duk abin da muka kera. Kaga sai kai amfani da abin da Allah sa halitta lokacin da zaka kero da abu. To abin da ka kero din shine hikima wanda sake ba wani hikima. Haka nan ko da hikima shine Allah sai ba Annabi Nuhu alaihi salam yi amfani da kusa da katako. To kaga kusa an cire shi daga kusa, mun cire shi da ƙarfe, ƙarfe kuma mun cire shi daga tsauni, sa'an nan kuma katako mun cire shi daga itace. To kaga tsauni da itace, kaga wannan yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunnar Allah wanda bai canza. Sa'an nan sai aka ciro ƙarfe daga tsauni, kusa daga ƙarfe, sa'an nan kuma muka cire katako daga itace. To ka gani sai Annabi Nuhu ya zo ya amfani da katako da kusa, ya kusa da katako ya kera jirgin ruwa. To jirgin ruwa da ya kero shi ne hikima wanda sake ba da ƙarshe ne ba Annabi Nuhu alaihi salam. To kaga wannan hikima kuma shine Allah, wanda Allah sai ya bayani, wato wannan shine kuma Allah sai bayani a cikin suratul Qamar aya na 13 ya ce wa hamalnahu ala zati alwahi wa muka ɗauke shi a jirgin ruwa wanda aka hada da kusa, wanda ya hada da kusa da katako. To kaga ko, to haka nan kuma wannan kuma hikima shine Allah sai ba Annabi Dawud alaihi salam, wanda ya amfani da ƙarfe ya kera makamai yaki. To kaga karfen na cire shi daga tsauni, tsaunin nan yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunnan Allah wanda bai canza. Sa'an sai aka ciro ƙarfe daga tsauni. Sa'an sai Annabi Dawud alaihi salam ya amfani da ƙarfe ya kera makaman yaki. To takobi, kaca, karfen kare kai wurin yaki, gabaki ɗaya makaman da ya kero da karfen da kaga wannan yana ɗaya cikin hikima wanda Allah sake ba wani hikima ne ba Annabi Dawud alaihi salam. Wannan kuma hikima shine Allah sai ba muke amfani da ƙarfe da roba mu kera, mu yi kere-kere. To kaga ƙarfe da roba, na ƙarfe an cire shi daga tsauni, sa'an nan kuma roba na cire shi daga itace. To kaga tsauni da itace wannan yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunnan Allah wanda bai canza. Sa'an nan sai aka ciro ƙarfe daga tsauni, sa'an nan muka ciro roba daga itace. To kaga ƙarfe da roba na yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunnan Allah wanda bai canza. Daga nan sai muka amfani da ƙarfe da roba muka kera keke, mashin, moto, jirgi da sauransu. To keke da mashin da moto, jirgi da muka kero da karfen nan, kaga wannan yana ɗaya daga cikin hikima wanda Allah sake ba wani hikima. Ina Allah sai ba. Haka nan kuma idan muka zo kan ba abinci, kuke amfani da masara. Masara kaga abin da Allah sa ta ne, wannan yana ɗaya cikin sunnatul lahi, sunnan Allah wanda bai canza. Sa'an nan muke abinci, muke tuwo. To tuwon da muka yi daga masara, kaga wannan yana ɗaya cikin hikima wanda Allah sake ba wani hikima. Haka nan kuma muke amfani da dawa. Dawa kaga shi da abin da sa ta, kaga wannan yana ɗaya daga cikin sunnatul lahi, sunnan Allah wanda bai taɓa canza. Daga nan sai muka amfani da dawa muka yi abinci. To abinci da muka yi daga dawa, kaga wannan yana ɗaya daga cikin hikima wanda Allah sake ba wani hikima. Wannan zan yi bayani. Haka nan kuma idan muka je cikin suratul Muzammil da kuma suratul Mudaththir, ka gani ya ce ya ayyuhal muzammil, ya ku waɗanda na lulluɓe da mayafina. Idan kana nan duniya, ya kasance kana zama akan hanya ne, ya kasance kana zama akan titi ne, ya kasance kana zama a cikin gida lafiyayye ne, ya kasance kana zama a cikin kango ne, ko ko cikin gida lafiyayye, ko ko kana zama akan tsauni, ko ko kana zama akan dutse, ya kasance kana zama akan wuta, ruwa ne, ya kasance kana zama akan wuta ne, ya kasance kana zama akan Itace ne, duk inda kake a duniyar nan, ya ayyuhal muzammil, ya ku waɗannan lulluɓe da mayafina, to kana daga cikin wanda Allah subhanahu ya lulluɓe da mayafinsa. Haka nan kuma ya ayyuhal mudassir, ya ku waɗannan mulmule da mayafina, idan kana nan duniya ya kasance kana zama kana daga cikin wanda Allah ya mulmule da mayafinsa. Ya kasance kana zama kan hanya ne, ya kasance kana zama kango ne, ya kasance kana zama gida lafiya ne, ya kasance kana zama kan tsauni ne, ya kasance kana zama kan dutse ne, ya kasance kana zama kan ruwa ne, ya kasance kana zama kan wuta ne, ya kasance kana zama akan itace ne, duk inda kake duniyar nan, ya ayyuhal mudassir, ya ku waɗanda na mulmule da mayafina. To idan kana nan duniya kasancewa kana daga cikin wanda Allah subhanahu wataala ya mulmule da mayafinsa. Kaga wannan zai bayani shi. To sa'an nan idan muka zo zuciya, kun gani zuciya shine wurin yanke hukunci na ɗan adam. Ko mai muka yi a duniya da muka yanke maka hukunci. Yanzu nan idan ka ce zan ci abinci, kaga abinci da kace zaka ci, wannan yana ɗaya da wannan wato hukunci ne, hukunci ne ka yanke maka. Haka nan cewa zaka ci abinci. Idan ka ce zan je yin sallah, ka gani sallah da kace zaka je kai, kaga hukunci ne ka yanke maka. Ko ka ce zan je na koya ma yan uwana musulmai yadda za su yi jihadi saboda ɗaukar sunan Allah, kaga wannan niyyar da shi ne hukunci. To sa'annan kuma a zuciya muna da ɓarayin dama na zuciya, sa'annan muna da ɓarayin hagu na zuciya. Ɓarayin dama na zuciya idan zai yanke hukunci, yana yanke hukunci ne ta gargaɗi, wato sharaɗi, ta yadda za ka ƙara duniya da lami lafiya, ka je ka samu Allah shi kaɗai ba tare da matsala ba. Duk wani niyya da zaka ɗauka, zaka ɗauka ne da tsoron Allah. Haka nan ɓarayin dama na zuciya ke yanke hukunci. To haka nan kuma ɓarayin hagu na zuciya idan zai yanke hukunci, wato yana yanke hukunci ne wato ta amfani ta yadda zaka yi ka samu abu amfana. Haka nan ɓarayin hagu na zuciya ke yanke hukunci. To yanzu na farko gani yadda abubuwa da muke kullum wanda wato ba mu san fassarar shi ba, wanda za ku ga fassarar shi zahiri. Kaga yanzu idan ka ɗauki hukunci ka kai ɓarayin dama na zuciya, ka duba gargaɗi sharaɗi ta yadda za ka ƙara duniya da lami lafiya, ka je ka samu Allah ba tare da wani matsala ba. Sai ka ce to ina so na je na ƙera, ina so in je na ƙera jirgi, ko ina so na je na ƙera mashin saboda jihad, saboda ɗaukar sunan Allah. To ka gani tsakankaninka da malami wanda zai koyi da kai yadda za ka ƙera wannan mashin ɗin, wannan shi ne hanya tsakankaninka daga inda kake zuwa wurin malami da zai koyi da kai wannan ƙera mashin ɗin. Wannan shi ne hanya tsakankanaka ne, shi ne hanya Allah. To kaga Allah shi ne zai tura ka zuwa wajen malamin nan. Rabbukum allazi yunzi lakum al-fulka fil bahri tabtagu min fadlihi innahu kana bikum. Allah shi ne ke tura jirgin ruwa wanda ke tafiya kan ruwa domin saboda ku je ku nemi falalarsa. To Allah ya kasance rahama ne gare mu. To lokacin da ka ɗauki hukunci ka kai ɓarayin dama na zuciya, ka duba gargaɗi sharaɗi, ka ce kai za ka je ka na Allah sai da za ka ƙara duniya da lafiya, ka samu Allah shi kaɗai ba tare da matsala. Ka ce kai za ka je ka ƙera wato mashin don saboda jihad, saboda ɗaukaka sunan Allah. To tsakankaninka daga inda kake zuwa wurin malami da zai koyar da kai, wannan shi da hanya tsakankanaka da shi da hanya Allah. Allah shi ne zai tura ka, Allah shi ne ke tura ka zuwa wajen malamin nan. To idan ka kai wajen malamin nan, idan malamin nan ya koyar da kai yadda zaka kera mashin saboda ɗaukar sunan Allah, to malamin nan bai koyar da kai ba, amma Allah shi ne koyar da kai. Falam taqtuluhu walakin Allah qatalahu wa ma ramaita idh ramaita walakin rama. Baka kashe su ba a lokacin da ka kashe su, amma Allah shi ne kashe su. Baka jefe su ba a lokacin da ka jefe su, amma Allah shi ne jefe su. To lokacin da ka ɗauki niyya ka ce kai zaka je kera mashin, to wannan mashin ɗin nan, wato malamin nan da ka je wurin shi domin saboda koyar da kai, idan malamin ne koyar da kai, to malamin nan ba shi ba ne koyar da kai, amma Allah shi ne koyar da kai. Daga nan kuma idan ka ɗauki hukunci ka kai ɓarayin dama da zuciya, ka duba gargaɗi sharaɗi ta yadda za ka ƙara duniyar lami lafiya, ka je ka samu Allah ba tare da wani matsala ba, sai ka ce kai za ka je ka ƙera wannan mashin ɗin. To tsakankanin daga inda kake zuwa inda za ka ƙera wannan mashin ɗin, wannan shi ne hanya tsakankana ka da shi ne hanya Allah. Shi ne tura ka zuwa wurin da kake za ka ƙera mashin. Rabbukum allazi yusji lakum al-fulka fil bahri litabtagu min fadlihi innahu kana bikum rahim. Allah shi ne ke tura jirgin ruwa da ke tafiya kan ruwa domin saboda ku ne falalarsa. To Allah ya kasance rahama ne kai, saboda haka Allah shi ne ke tura komai da komai. To lokacin da ka ɗauki hukunci ka kai ɓarayin dama na zuciya, ka duba gargaɗi sharaɗi sai da za ka ƙara duniyar lami lafiya, ka je ka samu Allah shi kadai ba tare da matsala ba, ka ce kai za ka je ƙera mashin saboda jihad, saboda ɗaukar sunan Allah. To tsakankanin daga inda kake zuwa inda za ka ƙera wannan mashin nan, wannan shi ne hanya tsakankana ka da shi ne hanya Allah. To Allah shi ne ke tura ka zuwa wurin nan. Da zarar ka kai wurin nan, kana amfani da ƙarfe da roba wurin ƙera mashin, to.
To kaga ƙarfe da roba, kaga karfen nan mun cire shi daga tsauni, sa'annan roban nan mun cire shi daga itace. To kaga tsauni da itace yana ɗaya daga cikin sunnatan lahi, sunnan Allah wanda bai tsaka. Sa'annan muka ciro ƙarfe daga tsauni, muka cire roba daga itace. To kaga ƙarfe da roba ne yana ɗaya daga cikin sunnatan lahi, sunnan Allah wanda bai tsaka. Daga nan sai ka amfani da ƙarfe da roba ka ƙero mashin. To mashin da ka ƙero da ƙarfe da roba nan, kaga wannan yana ɗaya daga cikin hikima wanda Allah sake ba wanda ya gida ba. Wannan kuma hikima shine Allah sai ba mu. Yu'tal hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera wa ma yazakkaru illa ulul albab. Allah na ba wanda ya ga dama hikima, ya ce ga wanda ya ba hikima zaka tsayar da shi da alheri masu yawa, amma babu masu da sai masu ganewa. To lokacin nan to wannan kenan, kaga ko hikima da Allah sa babu kenan. To bai ci haka nan kuma da ka gama kera mashin din, lokacin da kake kera mashin, hanya tsaka tsaki, hanyar Allah ka baka kera wani mashin. Ka gani kai da zaka kera mashin, wannan shi da fari da tsakwa ne. Sa'annan sai kai amfani da ƙarfe da roba, ƙarfe da roba da kai amfani da shi, wannan shi da barayi wurin kera mashin, wannan shi da barayi na da tsakwa ne. To kera mashin da kake da hannunka da kake yi, wannan shi da barayi na wurin tsakwa ne. Wannan shi da hanya tsakankana kana, wannan shi da hanyar da Allah zaɓa da wannan shi da hanyar Allah. Su da hanyar Allah kuma shi da barayi mafi kyau. To kaga da hanya tsaka tsaki, hanyar Allah da ya zaɓa hanyar ne ka bi ka kera mashin. To sa'an nan kuma wannan lokacin da kake kera mashin da hannunka, kana jin shi a hannunka, haka nan ma Allah na jin shi. Falam taqtuluhu walakin Allah qatala wa ma ramaita iz ramaita lakin Allah. Ba kashe su ba a lokacin da kashe su, amma Allah shine kashe su. Baka jefe su ba a lokacin da ka jefe su, amma Allah shine jefe su. To lokacin da kake kera mashin ɗin nan, kana jin shi a hannunka, haka nan ma Allah na jin sa. To wannan kenan. Daga nan kuma sa'an nan kana gama kera mashin din, sa'an nan muke rufe shi da, wato muna rufe shi da fenti. Kaga dai ya ayyuhal muzammil, ya ku waɗanda na lulluɓe da mafina. To wannan fenti da muka rufe mashin da shi, kaga wannan yana ɗaya cikin mafi Allah sa wanda Allah sa amfani shi ya lulluɓe wannan mashin da shi. To ya ayyuhal mudassir, ya ku waɗanda mun lulluɓe da mafina. To wannan mashin da muka lulluɓe da fenti, kaga wannan yana da muka rufe da wannan yana ɗaya daga cikin mayafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah sa amfani shi ya mulmula wannan mashin. Haka nan kuma bai ci haka nan wannan mashin da muka sa mai leda. To kaga dai ya ayyuhal muzammil, ya ku waɗannan lulluɓe da mafina. To wannan leda da muka sa mashin, wannan yana ɗaya cikin mayafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah sa amfani shi ya rufe wannan mashin da shi. Ya ayyuhal mudassir, ya ku waɗannan mulmule da mafina. Wannan leda da muka sa mashin, wannan yana ɗaya daga cikin mayafin Allah sa wanda Allah sa amfani shi ya mulmula wannan mashin da shi. Haka nan kuma wannan mashin da muka sa mishi kwali, muka sa mishi takarda, wato kwali kenan. Ya ayyuhal muzammil, ya ku wannan lulluɓe da mafina. To wannan kwali da muka sa mai, takardar da muka sa mai, wato kwali da muka sa mai, wannan yana ɗaya cikin mayafin Allah sa wanda sa amfani shi ya rufe wannan mashin. Ya ayyuhal mudassir, ya ku wannan mulmule da mafina. Wannan kwali da muka sa mashin din yana ɗaya daga cikin mayafin Allah sa wanda Allah sa amfani ya mulmula wannan mashin da shi. Haka nan ko wannan mashin da muka sa shi a cikin container, to container da muka sa shi, kaga container ya rufe shi. To ya ayyuhal muzammil, ya ku waɗanda na lulluɓe da mafina. To wannan container da muka sa mashin, wannan yana ɗaya daga cikin mayafin Allah subhanahu wa ta'ala, akwati kenan, akwati kenan. Wannan yana ɗaya cikin mayafin Allah wanda Allah sa shi ya rufe wannan mashin da shi. Ya ayyuhal mudassir, ya ku waɗanda na mulmule da mafina. To wannan container da muka sa mashin, wannan yana ɗaya cikin mayafin Allah sa wanda Allah sa mashin ya mulmule wannan mashin. To bai ci haka nan, bai ci muna gama kera mashin, da zaran kun zo za mun tada mashin, mashin ya tashi, za ku ji yana kuka brin da brin da. To kukan nan da mashin yake yi, kai ne ka halicci, mu ne muka halicci wannan kukan nan muka ba mashin da yake wannan ƙaran nan? Kaga ba mu ba ne, amma Allah subhanahu wa ta'ala shine halicci wannan ƙara ya ba wannan mashin din. Saboda haka wannan mashin din ba mu muka kera shi ba, amma Allah shi ne ya halicce shi. Falam taqtulu walakin Allah qatala wa ma ramaita iz ramaita lakin rama. Yace ba kashe su ba a lokacin da kashe su, amma Allah shine kashe su. Baka jefe su ba a lokacin da ka jefe su, amma Allah shine jefe su. To lokacin da ka kera mashin, da muka tada, muna gama kera mashin, sai ka tada mashin, ka sa mai ki, ka tada shi, yana tashi brin da brin da brin da ƙaran nan da mashin yake, ku ne kuka halicci wannan ƙaran nan kuka ba mashin? Kun ga ba ku ba ne, amma Allah subhanahu wa ta'ala shine halicci wannan ƙaran nan ya ba wannan mashin din. Saboda haka wannan mashin da kuka kera ba kuka kera shi ba, amma Allah shine halicce shi. Daga nan kuma bai tsaya nan ba, daga nan idan ka ɗauki hukunci ka kai ɓarayin hagu na zuciya, ka duba amfani, ka ce kai kana so ka je ka kera talabijin, to tsakankaninka da liman wanda zai, kana ɗaukar niyyar tsakankaninka da liman wanda zai koyar ka, wanda shine hanyar tsakaninka da shine hanyar nan, to Allah shine zai tura ka da wajen liman. Zuwa wajen liman Allah zai tura ka. To kaga rabbukum allazi yuzji lakum al-fulka fil bahri litabtagu fadlan innahu kana bikum rahima. Allah shine ke tura jirgin ruwa da ke tafiya kan ruwa domin saboda ku je ku nemi falalarsa. To Allah ya kasance rahama ne gare ku. Saboda haka lokacin da ka ɗauki niyya ka kai ɓarayin hagu na zuciya, ka duba amfani, ka ce kai zaka je ka kera talabijin. To kaga dai wannan talabijin da ka kera, da ka zaka kana ɗaukar niyyar nan, to tsakankaninka da liman wanda zai koyar da kai, wannan shi da hanya tsakaninka da shi da hanya, Allah shi ne tura ka zuwa wajen liman. Idan ka zo wajen liman, Liman ɗaya koyi da kai yadda za ka kera talabishin, to liman ɗin nan bai koyi da kai ba, amma Allah shi ne koyi da kai. Walam taqtulu walakin Allah qatala wa ma ramaita iz ramaita lakin rama. Ba kashe su ba lokacin da kashe su, amma Allah shi ne kashe su. Baka jefe su ba lokacin da ka jefe su, amma Allah shi ne jefe su. To lokacin da ka ɗauki niyya, ka ɗauki hukunci, ka kai bare hagu na zuciya, ka ce ka je wajen liman wanda wato malami da zai koyi da kai yadda zaka kera talabishin. To idan malami ne koyi da kai, malami ne bai koyi da kai, amma Allah shi ne koyi da kai. Daga nan kuma sa'an sai ka ɗauki hukunci, ka kai bare hagu na zuciya, ka duba amfani, ka ce kai zaka je ka kera talabishin. To tsakankanin daga inda kake zuwa inda zaka kera wannan talabishin nan, wannan shi da hanya tsakankana ka shi da hanya Allah. To Allah shi ne tura ka zuwa wajen. To kana kaiwa wurin nan, kana amfani da ƙarfe da roba da kuma dutse wurin kera talabishin. To ƙarfe da roba da dutsen nan, kaga wannan yana ɗaya su sanan talabishin Allah wanda bai tsatsa. Kaga ne dutse daga tsauni, ƙarfe daga tsauni aka ciro shi, sannan kuma roba daga itace. To kaga tsauni da itace yana ɗaya da su sunan talabishin Allah wanda bai tsatsa. Sannan aka ciro dutse daga tsauni, aka ciro wato glass kenan, aka ciro wato ƙarfe daga dutse, daga tsauni, sa'annan kuma aka cire roba daga itace. To kaga ko to wannan da ƙarfe da roba da dutsen gaba ki yana ɗaya sunan Allah, sunan Allah wanda bai tsarsa. Za da sai ka amfani shi ka kero talabijin. To talabijin da ka kero, wannan yana ɗaya cikin hikima wanda Allah sake ba wani gida. Wannan kuma hikima shine Allah sai ya ba mu. Yu'tal hikmata may yasha'u wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera wa ma yazakkaru illa ulul albab. Allah na ba wani gida ma hikima, ya ce ga wanda ya ba hikima zaka tare shi da alheri masu yawa, amma babu masu sai masu gane. To kaga wannan ma wato wannan talabijin da ka kero ɗin nan, wannan yana ɗaya da cikin hikima wanda Allah sake ba daga wannan shi ne hikima da Allah ba. To wannan talabijin da ka kero, hanya tsakatsaki, hanyar da Allah zaba da shi ne kai amfani shi ka kero wannan talabijin. Kaga idan ka zo bare Qur'ani, idan ka zo bare Qur'ani, kai da zaka kera wannan talabijin din, wannan shi ne bare da Qur'ani, wato ƙarfe da kuma dutse da kuma roba da kai amfani shi wurin kera talabijin, wannan shi ne bare da bidan Qur'ani. Kera talabijin da kake da hannunka ɗin nan, wannan shi ne barayi na kudancin Qur'ani. Wannan shi ne hanya tsakankana kanan, wannan shi ne hanya Allah. To su da hanya Allah kuma shi ne barayi mafi kyau da Qur'ani. To lokacin da ka kera wannan talabijin din, kana ka gani hanya tsakankana kana hanyar Allah ka bi ka kera wannan talabijin din. Hanya tsakankana kana hanya Allah ka bi ka kera wannan talabijin din, hanyar da Allah zaba. To kaga ko to wannan talabijin da ka kera, lokacin da kake kera shi kana jin shi a hannunka, haka nan ma Allah na jin shi. Falam taqtulu walakin Allah qatala wa ma ramaita iz ramaita lakin rama. Ba kashe su a lokacin da ka kashe su, amma Allah shi ne kashe su. Baka jefe su a lokacin da ka jefe su, amma Allah shi ne jefe su. To lokacin da ka kera talabijin nan, kana jin shi a hannunka, haka nan ma Allah na jin sa. To haka nan kana gama kera talabijin, daga nan kana gama kera talabijin, daga nan sa da muke sa muke rufe shi, muna rufe shi da leda. To ka gani, ya ayyuhal muzammil, ya wanda da lebe da babina, to wannan leda da muka rufe talabijin da shi, wannan yana da cikin mafin Allah sa wanda rasa farshi yarfa wannan talabijin da shi. Ya ayyuhal mudassir, ya wanda da mulmule da mafina, to wannan leda da muka rufe, wato muka rufe talabijin da shi, wannan yana da cikin mafin Allah sa wanda rasa farshi ya mulmule wannan talabijin da shi. Ya ayyu sa kuma wannan talabijin din muke sa shi a cikin kwali. To ya ayyuhal muzammil, ya ku wannan lulluɓe mayafina, to wannan talabijin da muka sa cikin kwali yana ɗaya daga cikin mayafin Allah subhanahu wa ta'ala sa yarfa wannan talabijin da shi. Ya ayyuhal mudassir, ya ku wannan mulmule da mayafina, wannan wato cikin kwali da muka sa talabijin nan, wannan yana ɗaya daga cikin mayafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah sa amfani da shi ya mulmula wannan talabijin da shi. To sa'an kuma wannan talabijin da muka kira, daga nan idan ka zo ka kunna shi, ƙaran da yake sha ɗin nan, idan ka kunna talabijin, wannan ƙaran nan ku ne kuka halicci wannan ƙaran nan, sa'an kuka ba wannan talabijin din, kun ga ba ku ba ne, amma Allah subhanahu wataala shi ne ya halicci wannan ƙaran nan ya ba wannan talabijin. Saboda haka wannan talabijin da kuka kera ba kuka kera shi ba, amma Allah shi ne ya halicci shi. Falam takatulu walakin Allah qatala wa ma ramaita iz ramaita lakin rama. Ba kashe su ba lokacin da ka kashe su, amma Allah shi ne kashe su. Baka jefe su ba lokacin da ka jefe su, amma Allah shi ne jefe su. To lokacin da ka gama kera talabijin, ƙaran nan da talabijin ke yi sha lokacin da ka kona shi, mu ne muka halicci wannan ƙaran muka ba talabijin, kaga ba mu ba ne, amma Allah subhanahu wataala shi ne halicci wannan ƙara ya ba wannan talabijin din. Saboda haka wannan talabijin da muka kera ba mu muka kera shi ba, amma Allah shi ne halicce shi. To kun gani ko? Kun ga abin da muke hali yau da kullum kenan. To sa'an nan kuma idan ka sake ɗaukan hukunci, ka kai ɓarayin dama na zuciya, ka duba gargaɗi sharaɗi ta yadda za ka ƙara duniya da lafiya, ka je ka samu Allah ba tare da matsala, ka ce kai za ka je ka ƙera jirgi na yaƙi, jet kenan. To da zarar ka ɗauki ne, to tsakankaninka da limami, malami wanda zai koyar da kai, wannan shine hanya tsakankaninka na wannan shine hanya. To Allah shine zai tura ka zuwa wajen limami, malami. To idan malamin nan kaga Allah shine zai tura ka zuwa wajen malami. Rabbukum allazi yusji lakum al-fulka fil bahri tabtagu min fadli innahu kana bikum rahima. Allah shine ke tura jirgin ruwa lokacin da yake tafiya kan ruwa, domin saboda mu je mu nemi falalarsa.
Allah ya kasance rahama ne gare ku. To lokacin da ka ɗauki niyya ka ce za ka je ka kera, wato za ka je ka kera jirgi na yaƙi don saboda ɗaukar sunan Allah, to za ka je koyi da za ka kera jirgin yaƙi don saboda ɗaukar sunan Allah. To tsakaninka daga inda kake zuwa wajen malami da zai koyar da kai, wannan shi ne hanya tsakankana ka da shi da hanya Allah shi ne tura ka zuwa wajen malamin. To idan malamin ne ya koyar da kai yadda ake kera jirgi na yaƙi, idan malamin ne ya koyar da kai, to malamin nan bai koyar da kai ba, amma Allah shi ne koyar da kai. Falam takatalu walakin Allah qatala wa ma ramaita iz ramaita walakin ram. Ba kashe su ba lokacin kashe su, amma Allah shi ne kashe su. Baka jefe su ba lokacin ka jefe su, amma Allah shi ne jefe su. To lokacin ka je wajen malami, idan malamin ne ya koyar da kai yadda ake kera jirgin yaƙi, to malamin nan bai koyar da kai ba, amma Allah shine koyar da kai. Daga nan idan ka ɗauki hukunci ka kai barayin dama na zuciya, ka duba gargaɗi sharadi ta yadda za ka ƙara duniya nan lami lafiya, ka je ka samu Allah shi kadai ba tare da matsala ba. Ka ce kai za ka je ka kera wannan jirgin don saboda kai jihadi, saboda ɗaukar sunan Allah. To tsakankanin daga inda kake zuwa inda za ka kera wannan jirgin nan, wannan shi ne hanya.